Wani mutum a da ya yi mana tambaya daga ƙasar Faransa, wanda shi tambayar da ya yi ya ce ya yi mafarkin, a afwan, ya ce budurwarsa ce ta yi mafarkin gashi ta ganta an mata aure da wani mijin ba shi ba. Shi ne yake tambaya ko mafarkin yana da fassara. Eh, mafarkin yana da fassara. Fassarar mafarkin shine wannan yarinya tasa da ya ga da ta ga ta auri wani, yana nuna ta yi irin tana irin ko in kula da lamarinsa, ta ɗan yi wasarere da shi, ba ta ba shi kula, ba ta mutunta soyayyarsa. To mafarkin yana nuna idan har ta yi sake ba ta mai da hankali ba, to za ta iya rasa shi wannan mijin. Haka ne idan shi ma mijin shi ne yake kaman irin rashin muhimmanta ta da rashin damuwa da ita, to shi ma fa kai tsaye ana nuna zai iya rasa ta, za wani zai iya zuwa ya karɓe ta a hannunsa ta auri wani ba shi ba. Don haka kowanne daga cikinsu a kilal janibai, dukkan ɓangarori biyun, ana nuna musu su mai da hankali akan juna, su damu da juna, kar su dinga wasa a da mu'amala su, ƙarshe wani su zai iya samun matsala. Wannan shine ya rasa ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, wallahu a'lam.